Ku yi haƙuri mu dan karanta tambayoyin da ke hannu ko da kaɗan ne daga ciki. Mai tambayar farko yana cewa, shin me ake nufi da mazhaba? Maganar cewa me ake nufi da mazhaba, mun sha faɗin abin da malamai ke nufi da mazhaba. Idan an ce mazhabar Imamu Malik ko mazhabin Imamu Shafi'i, ana nufin fatawar Imamu Malik ko fatawar Imamu Shafi'i. Yayin da duk aka ce mazhaba, ana nufin fatawar wani malami cikin malumma. Amma daga ƙarshe aka faɗaɗa lafazin mazhaba, ya zanto ana amfani da shi akan abin da mafiya rinjayen malamai mabiya mazhabar suka ba da fatawa a kansa, ko da wannan fatawar ta sabawa ta shi shugaban mazhabar. Sai a ce mazhabin Imamu Shafi'i ana nufin abin da mafiya rinjayen yan Shafi'iyya suka tafi a kai. Mazhabin Imam Malik ana nufin abin da mafiya rinjayen yan Malikiya suka tafi a kai, ko da a cikin an samu waɗansu sun saba. Kaga kenan lokacin da aka ce mazhaba kaza, kada ka ɗauka cewa maganar Imam ɗin ce, maganar shi shugaban mazhaba ce. Ta iya yiwuwa ta zama ta shi, ta iya yiwuwa ta zama ta almajiran. Kuma idan an ce mazhaba kaza, kada ka ɗauka cewa ijma'i ne na mazhabar. A'a, ana nufin mafiya yawan mutanen mazhabar abin da suka ce kenan. Wannan baya hana a samu ɗaiɗaiku biyu, uku, huɗu wanda suna da fatawa da ta sabawa abin da malaman mazhabar suka faɗa. Wannan kuma yake cewa waɗannan shugabannin mazhabobi guda huɗu su ne suka ce abu mazhabobinsu. Wannan mun sha faɗa cewa ba su ne suka ce abu mazhabobinsu ba. Ba ɗaya daga cikinsu da ya kafa mazhaba ba. Kowa dai ya karantar da addinin musulunci, Qur'ani da hadisai bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai. Wannan yake cewa wai ya taɓa ganin wani hadisi an ce dukkan wanda ya sallar nafila a cikin Ramadana za a ba shi ladan kamar ya yi sallan farilla. Idan ko mutum ya yi sallan farilla, za a ba shi ladan kamar sallan farilla 70 a cikin wajen Ramadan. A wajen Ramadan. Wani hadisi zaifi ne. Sallah ba bambanci ta fuskar falala tsakanin Ramadan da wajen Ramadan. Haka sallan farilla ba bambanci ta fuskar falala tsakanin Ramadan da wajen Ramadan. Ba a cewa idan a cikin Ramadan kai sallan nafila kana daidai da ta farilla a wajen Ramadan. Kuma a ta farilla a cikin Ramadan tana daidai da guda 70 a wajen Ramadan. Wannan bai tabbatar ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi ne da'ifi. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake nufi da istihara? Kuma yaya ake yin istihara? Abin da ake nufi da istikhara shine neman zabi. Yayin da mutum zai wani babban al'amari sai ya baiwa Allah zabi. Ba wai kowane irin al'amari ba, baka cewa zan sai mangwaro a bakin titi suna istikhara, zan sai goro bari in yi istikhara. Wannan ya zama idan zaka yi wani babban al'amari, kana son ka fara wata harka ta kasuwanci zaka zuba jarinka, kana son ka yi aure, kana neman a ɗauke ka a jami'a wani course na musamman. To duka waɗannan manyan al'amurra ne da suke buƙatar istikhara, neman zaɓi a wurin Allah. Yadda ake yin istikhara kuma shine zaka yi sallar nafila raka'a biyu. Sallar nafila raka'a biyu. Wannan sallar nafila har ma waɗansu malamai suna cewa ba ta da lokaci, a kowane lokaci in ga dama za ka iya ta, ko da lokacin karhanci ne ka iya ta. Idan ka kammala sallar nafila raka'a biyu, sai ka karanta addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karantar da sahabbai ita. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi na koya mana addu'an istikhara kamar yadda yake koya mana sura cikin surorin Alqur'ani. Abinda zaka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Anta ta'lamu wa la a'lam wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe. Jumlatacciyar ma'anarta kana cewa ya Allah ina neman zaɓinka da zaɓinka. Ya Ubangiji ta'ala ina neman kaddarawarka ta hanyar kudurarka da kake da ita ta kaddara al'amura. Ina roƙonka daga falalanka mai girman gaske. Kai ne kake da iko, ni ba ni da iko. Kai ne ka sani, ni ban sani ba. Ya Allah in ka san wannan al'amari da nake son in yi zai zama min alkhairi a duniya ta da addini na da ƙarshen rayuwata, ka kaddara mun shi, sannan kuma ka sauƙaƙe mun hanyar yinsa. Sai ka ambaci sunan abun lokacin da kace in ka san wannan abu, sai ka faɗi sunan aiki ko aure ko ba mai. Ya Allah in ka san wannan abu zai zame mun kishiyan alkhairi, zai zame mun sharri a addini na da duniya ta da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to ka canja mun shi.
Ni ma ka kautar da ni daga gare shi. Ka ne ka canja mun da alkhairi a duk inda yake, sannan kuma ka sanya mun albarka a cikin sa, ka sauƙaƙe mun hanyar yin sa, ka yarda da ni wajen aiwatar da alkhairi din. Wannan shine jumlataccen abin da zaka faɗa. An fi so ka karanta addu'ar da larabci in ka iya, in baka iya ba jumlataccen abin da na faɗa ɗin nan ka faɗe shi da kowane yare ne ka faɗe shi ka yi istikhara. Amma an fi so ka karanta shi da larabci. In baka iya ba duk da yaren da kai ka yi istikhara. Ka iya yi sau ɗaya, ka iya maimaitawa sau biyu, kamar yadda wasu malamai suka nuna. To amma yaya za ka gane Allah ya zaɓar maka? Ba wani mafarki da za ka yi don ka gane Allah ya zaɓar maka. Idan ka ji abun natsuwarsa ya daɗu a cikin zuciyarka sama da da, to alamar Allah ya zaɓar maka kenan, sai ka ci gaba da yin kayanka. Ko da wani ya kawo maka shawara, manta da shawararsa. Idan kuma ka ji ƙaunar abun ta ragu cikin zuciyarka, ko kai istikhara sai ka hango wata matsala wadda da kafin kai istikhara baka gano ta, to duk wannan alama ce ta cewa Allah ya canza ma kishiyarsa, mafi kyau ka nisace shi. To sai ka maza ka kakkaɓe abin daga cikin zuciyarka, ka ci gaba da neman wani alkhairin daban ba wannan ba. Wannan a taƙaice shine istikhara. Kuma istikhara abin da ake buƙata kowa yi wa kansa, wani baya wa wani istikhara. Istikhara wani baya wa wani, kowa zai kansa, zai wa kansa ne, mace ta yi wa kanta, namiji yi wa kansa, kowa yi wa kansa. Wannan yake cewa wai hatta maza ma za su iya halartar tafsirin da ake da rana. Tafsirin da ake da rana nan masallacin ya shafi mata ne. Muna fara ƙarfe 10 mu tashi ƙarfe 12, ya shafi mata kadai. To tunda muna yi a wajen masallaci kadai, idan namiji ya zo ya tsaya daga waje ma daga can gefen masallaci daga yamma, shi kan za su kai masa zai iya ji. Amma dai ba yadda maza su zo su cakuɗu da inda mata suke ba. Sannan kuma a cikin masallaci waɗansu suna zuwa su zauna, wanda su mazan a waje, matan a waje ake musu. Idan maza suka zo suka zauna cikin masallaci su maza su iya ji. Wannan yake cewa dan Allah a faɗa mun bambanci tsakanin salatul fati da salatin annabi. Ka san mutane ba sa gajiya da neman rigima. Salatin annabi shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya zo da wannan lafazin, ya zo da waɗansu lafazan daban, lafazi ɗaya ɗaya har guda shida ko bakwai daga annabi. Dukkaninsu sun yi tarayya wajen yin salati ga annabi da iyalan gidansa, sun ƙunshi yin salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Duk salatin da kaji babu salati ga annabi Muhammad da iyalan gidansa, ba salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, to ba salatin annabi ba ne ba. Dan abin da ake nufi da salatin annabi, salatin da annabi ya koyar da kansa. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai sun tambayi annabi yaya ake maka salati, sallama dai mun iya, amma salati yaya za mu maka? Sai annabi ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kaga an ce salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Salatin da duk ba wannan a ciki to ba salatin annabi ne. Ka faɗa da karfinka, shine cikin Bukhari, shine cikin Muslim da sauran littattafan sunna. Tun daga Ikimawi shi za a fara koyar da irin wannan salati. Salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, da yawa iyalan gidan Annabi Ibrahim salati. Duk salatin da kaji babu wannan to ba salatin annabi ne. Dan haka salatul fati wannan sunan shi salatul fati, ba salatin annabi ne ba. Ba annabi ne ya koyar da shi, babu hadisi a kansa ko da sahihi. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Duk yayin da aka ce yi salatin annabi, ana nufin kai salatul Ibrahimiyya. Dan shi ne abin da kalmar salatin annabi ke gaskatuwa akan shi kafin kowane irin abu. Da salatul fati, da salatin Tunjina, da salatun nariya, wallahi tallahi duk ba salatan annabi ba ne. Wannan yana son yan uwansa musulmai su taimaka masa kan waɗansu matsaloli na rayuwa da suka dame shi. To dukkan matsaloli da suke damun yan uwan musulmi gaba ɗaya Allah magance mana su. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Addinin mu da muke gaba ɗaya Allah shi karɓa. Ibadojin mu na cikin wannan wata da azumi da qiyamul laili da hajji da karatun alqur'ani, sadaka, Ubangiji ta Allah ya karɓa mana. Allah sa mu cikin waɗanda za a yi musu gafara a cikin wannan wata. Allah sa mu cikin waɗanda za a yantar da su daga wuta a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.